Baba Suda, Sarkin Labari. Iyaye mata sun yi koke ga ‘'yan adaidaita sahu, wai su duba Allah da ma'aiki su daina yi musu maja, azumi ake yi.
Ko ɗauka ya matsa mai guri nake ya gyara balance, ban sani ba. Wannan wace irin masifa ce? Kana gudu suna bin ka dan bala'i.
Shi kuwa wani mai buga knock-out ne, ya tari wata tsohuwa ya buga mata ta yanke jiki ta faɗi. Azumi ya yi tiɓis-tiɓis, yanayi ya sauya, an samu lillimi ba zafin rana hadda ruwan saman bana na farko a Kano.
Gaskiya masha Allah, masha Allah. Kuma ruwa an yi ruwa da kasan da bakin ƙwarya aka yi ruwan nan.
Su kuwa aljanun ruwa sun fara ƙaddamar da mugun aiki, biyo bayan matsa musu da wankan kududdufi da ake yi, har ma kuma aka jefi wakilinsu sarkin ruwa saboda ya ce wa masu wankan su fa daina matsawa.
A yanzu yana nan idonsa a kumbure.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, 12 ga watan Ramadana mai albarka. Ku kuma zo mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
A rana irin ta yau 13 ga watan Afrilun shekarar 2007 ne aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam tare da mutane biyu daga cikin masu bin sa sallar asubahi a masallacin sa na Almuntada da ke Ɗorayi a nan Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da sace wasu ɗalibai mata guda huɗu a kwalejin kimiyya da fasaha ta Tsafe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara SP Muhammad Shehu ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan. Ƙungiyar dattawan Arewa ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya murabus daga kan mukaminsa sakamakon al'amuran rashin tsaro da suke ƙara ta'azzara, musamman a yankin arewacin ƙasar nan. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a jiya Talata mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ƙungiyar Dr. Hakim Baba Ahmad. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun wani ɗan adaidaita sau da ya sha yankan baya a wajen wata tsohuwar budurwarsa ta ce ba ta yi.
Matashi ka yi haƙuri, komai ya zafi maganin shi Allah. Sako daga Hassan Tela Kumbotso. Allah ya baka wadda take son ka. Sako daga na Fatima ɗan anti. Soyayya kenan, ban ga laifinka ba, aure ko barin gari. Idan ka dawo sai ka zaɓa ka darje, in ji saƙon Asalami ya sharaɗa. Gaskiya budurwa biki kyauta ba, saƙo daga Sarki Sumaila. ‘'Yan mata don Allah a daina yaudara, saƙo daga Isa Kumurya. Saurayi na tausaya maka, Allah ya kawo maka mafita. In ji saƙon Mustapha Salisu Kwanas Sumaila. Matashi ‘'yan matan yanzu ai ba su da tabbas. Sako daga Aliyu Ibrahim Ɗan Hassan. Masu yaudara maza da matan Allah ya shirye ku ku daina, in ji saƙon Abdullahi Garko.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda iyaye mata suka yi koke ga ‘'yan adaidaita sau, kan su yi wa Allah da ma'aiki su daina yi musu maja a baburin adaidaita sau'in azumi ake yi.
Alal haƙiƙa wannan matsala kam tana ci mana tuwo a ƙwarya wallahi tallahi, ta gwamutsa mata da maza da ake yi a cikin adaidaita sahu. Lokuta da dama sai ka ga an ɗauki mace guda ɗaya kuma an saka maza magidanta guda biyu, kuma wanda su wannan mazajen idan su ma aka ɗauki iyalinsu aka yi wannan haɗin wallahi ba za su ji daɗi ba. To ya kamata gaskiya wasu mazajen su ma su ringa sanin haƙƙin Allah, su ma masu adaidaita sahu su ringa kiyayewa. Kuma hukuma ma gaskiya ta shigo cikin wannan al'amarin ita ma ta kawo mafita a cikinsa don a samu rangwame. Ka Ga mutum kamar yana ɗakinsa ya bararraje ya zauna hankalinsa a kwance, wallahi bai damu ba. Kai kuma macen ka ji duk ka tsangwama, babu daɗi, mijin wata a jikin matar wani. Ai wannan ma a al'ada da addini wallahi wannan babban kuskure ne.
A gaskiya tana ci min tuwo a ƙwarya. Dan ni musamman yadda nake fita aiki kullum, Allah ya sani kan in fita kullum sai na ta fargaba. Ina addu'a Allah Ubangiji kar ya haɗa ni da wanda zai ɗauki mace ya ɗauki namiji. To amma tunda abun ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake, wata ran sai in dace, wata ran ba zan dace ba. Abin da ya fi takaici shine in zauna in jira minti 15, minti 20 sai na samu empty, kuma sai mun fara tafiya rimi-rimi sai a ɗau namiji. In ɗaya ne da sauƙi, amma in biyu ne ko mata uku aka zauna a daidaita sahu ana takura, ballantana kuma mace a haɗa da namiji. Kana ji kana gani mutum ba muharramin ka ba yana gogarka, in ka matsa ka matse ka takure, wasu mazan da ba kamun kai sai su ƙara bajewa su zauna kamar ka matsa ne don su sake.
Ko ɗauka ya matsa mai guri nake ya gyara balance ban sani ba. To wannan wace irin masifa ce? Kana gudu suna bin ka dan bala'i. Ni tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga a daidaita sahun wani yaro ɗan aljanna. Da na shiga muka zauna, sai wani namiji ya tare shi ma unguwar mu zai je. Sai ya tsaya, sai kawai ya ɗauko filo sai ya raba tsakiyar mu ya saka. Sannan ya bar namijin ya shigo. Na ce to kaga ɗan albarka. Shi tun da ya san ba shi da ra'ayin ya ce namiji ba zai shigo ba. Amma yana tsaya na ce kai wannan za a ɗauka, sai ko ya ɗauko filo sai ya sa min a gefe. Shi kuma namijin ya shigo, ga filo dai ya raba tsakiyar mu. Na ce to inda ma hakan za su dinga yi aikin ga da daɗi, amma kuma a ce mace da aurenki ko yarinya budurwa an ɗauko garna keken ƙato an sa mata a cikin abin hawa, fi sabilillahi wannan ai bai yi ba.
To wani ɗan adaidaita sahun da ya ce wai shi baya haɗa majar.
Gaskiya kamar ni dai a yadda nake haka, in dai har na riga na ɗauki fasinja mace ko namiji, to zan yi ƙoƙari in Allah da har in sauke shi in ga ban haɗa shi da wani ba. Kaji a yadda dai nake abu nan, ko da ma ba azumi ba ne, ina yin ƙoƙarin in ga dai na kiyaye da wannan dokokin haka. Ba dan komai ba, tunda dai abu ne wannan a al'adance ko addinance, gaskiya haɗa mace da namiji ya ɗan saba.
Ninka me kake ganin ya sa wasu suna yi?
To wallahi wannan ka san kowa da ra'ayinsa, ban san mai dalili ba. Wani ma an kai masa magana zai ce shi fa in zaka hau ka hau, mashin ɗinsa ma fa ba na gwamnati ba ne, kawai commercial ne. In zaki hau ki hau, ko in zaka hau ka hau, kawai shine magana.
Shehu Tasu Ishaq muƙaddashin babban kwamandan hukumar Hizba ne ya ce, dama a dokar jihar Kano da ma uwa uba shari'ar Musulunci, haɗa mazan da mata a baburin a daidaita sahun ya kauce ƙa'ida.
Kuma shi mai adaidaita sahu in zai ji tsoron Allah kuma ya tabbata musulmi, ai ba sai watan Ramadana ba. A wajen Ramadana ma ya kamata ya kiyaye ƙa'idoji da sharuɗa na addinin musulunci. Da farko dai Allah subhanahu wata'ala a addinin musulunci bai sa hale namiji da mace su zauna suna gogar juna ba. Shi ko in dai an zauna a daidaita sahu a yanayin yadda ake ɗaukar mutane, to ai za ka ga an gogi juna. Sannan haka nan dokar jihar Kano ta hana gwamutsa maza da mata a cikin mota ko a cikin abun hawa mai ƙafa uku, ko ma mai babur ya goya mace ya tafiya da ita. Duk wannan doka ta hana wannan. Wannan abu ne mara kyau, kuma ina kira ga dukkan 'yan adaidaita sahu da ke jihar Kano su kiyaye haƙƙoƙin Ubangiji a cikin sana'arsu, da wannan ne Allah zai sa albarka a cikin neman su kuma su samu ɗaukaka a cikin abin da suke yi na wannan tsorowuri na wannan sana'a tasu.
To gwara dai a kiyaye ɗin, tunda dai watan Ramadanan watan ƙarfafa ayyukan ibadar Allah ne, idan kuma ka fara a watan azumin kaga sai a ɗore har bayan sallah. Shi kenan azumin ya sanadiyar kawar da ɓarna da kuma dashen alheri. Wanda dama haka na ji malamai suna faɗar abin da ake so kenan Ramadanan ya samar wa musulmi. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma wani mai buga knock-out ne, da shi kuma ya je ya taru wata tsohuwa ya buga mata ta yanke jiki ta faɗi kwatankwacin haka.
Sunana Adamu Abubakar Fiya-fiya maganin kwari, zonal commandant na rundunar vigilante da ke nan anguwa uku yan awaki. Wannan mun kama shi ne sakamakon wani yaro da ya buga wannan knockout din, wata tsohuwa ta yanke jiki ta faɗi. A yanzu mazancen da dai ake tana asibiti saboda firgici da ta samu. Kuma dama mun yi gargaɗi mu al'ummar anguwa da mu vigilante da hukumar 'yan sanda kan hana sai da wannan abun da buga shi da ake a cikin al'umma domin tayar da hankalin mutane. Saboda haka kuma yanzu da mu da hukumar 'yan sanda mun tashi tsaye, duk inda muka samu mai sai da wannan to za mu kama shi, lalle ko ba za mu bar shi ba. Kuma muna gargaɗin iyayen yara da masu sai da wannan abun, duk wanda ya san ya so ko ya yi shirin sallah don ya cutar da mutane, to wallahi muna nan mun baza mutanen mu cikin fararen kaya, duk wanda muka same shi muka kama shi da sai da wannan abun to sai mun kai shi gaban hukumar 'yan sanda insha Allah.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa shi ma fakan uwar gamin wanda yake siyar da knockout ɗin ya shiga hannu.
Ya sunanka?
Sunana Nuhu.
Nuhu, kai ɗan ina ne?
Ni ɗan uku ne.
Me kai aka kawo ka nan?
Knockout ake sayarwa.
Baka da labarin hukumar 'yan sanda ta hana sayarwa?
Na sani.
Baka da labarin rundunar vigilante ta hana sayarwa?
Na sani.
Al'ummar anguwa baka da labarin sun hana sayarwa?
Da na sani.
Wannan knockout da wannan yaron ya saya ya buga har tsohuwar nan ta firgita ta faɗi. A gurin kai saya?
A gona ya saya.
Kai a ina kake samun wannan knockout ɗin? Wa yake kawo maka shi sari?
To wani ana ce mai Ojukwu.
To, kowa dai ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, to a nan kuma aljanun ruwa ne da ake matsa musu da wankan kududdufi, har ma aka jefi wakilinsu sarkin ruwa saboda ya ce wa masu wankan su fa daina matsawa. To, ya zuwa yanzu dai an ciro gawar wani yaro bayan an shafa kwanaki ana laliban nemansa a kogin Challawa. Jakada Abba Isa Muhammad yana da ci gaban labarin.
A zantawanmu da Malam Mika'ila Abdullahi, ɗan asalin jihar Jigawa, wanda shine mahaifin marigayin, ya yi mana ƙarin haske game da faruwar lamarin.
Ya shiga ya fito, sai ce shi duk ya ji ma jikin shi ba ƙarfi. Abin ya haɗa da ƙarar kwana. Lokacin ba a san sanda ya sake koma cikin wannan ruwa ba ya shiga. Tunda ya ƙara koma shi kenan, Ubangiji Allah dai ya mai rahama. Saƙona ga sauran iyaye da mutane, domin Allah a kiyaye. Kuma daidai bakin gwargwado mutanen yankin nan suna bakin ƙoƙarin su wajen tsawatarwa, amma 'ya'yan sarakan ruwan garin suka ɗan buga har suka ji wani yaro rauni. Mu kanmu da suka nuna mana ba mu ji daɗi ba.
Shi ma sarkin kogin Malam Inusa Bala ya ce daga fara azumi zuwa yanzu mutane uku ne suka rasa ransu sakamakon wankan kogin, yana mai cewar sai da suka shafe kwanaki 2 kafin gano gawar wannan matashi.
Tun kusan shekaran jiya ake nema, zuwa yau Allah ya sa muka dace aka same ta. Saboda haka muna ci gaba da faɗakarwa akan dukkanin iyaye haka sun ka faɗakar da yara, musamman a lokacin zafin nan na azumi suna yawan zuwa wurin su cika wajen. Kiran kuma da rami ga hukuma a riƙa sa alamu ko wani dan matsayi da za su kawo wanda za a rinka faɗakarwa dai a gurin, ya zamanto ana sanarwa yara ba sa shiga cikin irin wannan.
Shi ma wani makusanci ga sarkin ruwan ya bayyana abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman a wasu lokutan da gandaye da kuma masu azumi suke zuwa wankan kogin, lamarin da ke haddasa asarar rai.
Dan daga cikin yaran da aka daka masu hanawa a shiga, ɗana ina ɗaya daga ciki, a yanzu yana nan idansa a kumbure.
To da fatan Allah ya ji kan musulmi ya kuma sa iyaye za su yi abin da ya kamata wajen kula da zirga-zirgar 'ya'yan nasu. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsa ya kuma ji kansa ya masa gafara, su kuma masu nacin wankan kududdufi sai a kiyaye, kuma yanzu sai jakada Abubakar Sabo da rahoton yanda azumi ya tiɓis-tiɓis yanayi ya sauya, aka samu lillimi ba zafin rana har da ma ruwan saman bana na farko a Kano.
A Laraban nan ce ta 12 ga watan Ramadan na shekarar 1443, wacce ta daidai da 13 ga watan Afrilun shekarar 2022, aka fara samun saukar ruwan sama a nan jihar Kano, inda wasu wuraren ya sauka da ƙarfi, wasu kuma aka sami yayyafi. Bisa ga dukkan alamu, ta sa an samu sauƙin zafin rana da ake ciki, musamman ma masu yin azumi, kamar yadda wasu daga cikin wadda ruwan ya sauka a yankunan su suka bayyana mana.
Honorable Yaya Muhammad Bosa ta buga. Gaskiya masha Allah, masha Allah.
Wallahi yanzu na dawo gida kenan ruwan ya sauko. Ruwa an yi ruwa da kasan da bakin ƙwarya aka yi ruwan nan. An yi ruwa mai yawa.
Na'am.
Yanzu haka zalika ma rariyar layin mu mata toshe. Yanzu gashi nan mun fito mana aikin nan magudanar ruwan.
Na'am.
Dan Allah mutane su to su gyara magudanar ruwan su.
Sunana Muhammadu Salisu Hamisu, wanda aka fi sani da Salisu Anaza. Ba laifi, an yayyafi gaskiya, amma dai ba mai irin duka ƙasar nan bane.
Na'am.
Amma dai an samu ruwa, alhamdulillah, muna gode wa Allah.
Shi ma wani bawan Allah da ya to daga ƙaramar hukumar Tudun Wada zai shigo nan birnin Kano ya bayyana mana cewa tun kafin ya ƙaraso garin Kura ruwan ya fara sauka.
Allah mun gode maka bisa wannan ni'ima da ka saukar mana wadda ba ta da iyaka. Ga akan hanya ta shigowa cikin Kano daga Tudun Wada ɗan Kade daidai Kura nan da Kasoyi, sai ga hadiri Allah cikin ikonsa ya taso da iska mai ƙarfin gaske. Muna tafiya a mota yayyafi ana yayyafi dai har ruwa kuma yayi ƙarfi. Gaskiya ba ƙaramin ruwa akai ba, alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya ci gaba da sauko da ruwan domin al'umma a samu sassauci ta ko'ina. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Hausa filin hoki, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru Abubakar, ta ci gaba da sauran shari'ar nan wanda iyalan marigayi Baban La'ila suka shigar domin a ƙara samu su rabon gadon sauran kayan da ba a raba ba. Idan bai saro bai manta ba, a zaman kotun na baya ta ba wa lauyan masu ƙara umarnin ya je ya binciko shari'ar da aka ce an taɓa yi wa magadan a baya, har kuma rekod ɗin ya nuna cewa ba a sa mutum ɗaya ba a cikin rabon gadon, kasancewar ‘ya'ya 14 marigayen ya bari, amma rekod ɗin ya nuna cewa su 13 ne. Kuma ko da lauyan masu ƙarar Suleiman Abbas Magashi ya miƙe tsaye sai ya tabbatar wa da kotun cewa sun bincika an kuma tabbatar musu da cewa akwai waccan shari'ar a rekod, amma ya bawa masu ƙarar shawarar matakin da ya kamata su ɗauka, inda shi kuma lauya barista Hashim A. Ma'aruf, wato dai lauyan Alhaji Yusuf Garba Ali, wanda tun a baya ya ce filin da magadan suka ce nasu ne da ke Hotoro, har ma kuma kotun ta tura a duba shi domin a yi masa kima don a raba musu, ya roƙi kotun da cewa a cire su daga cikin shari'ar. Kuma lauyan masu ƙara da lauyan wanda ake ƙara, wato Nasir Baban La'ila, ba su yi suka ba. A nan ne kotun ta amsa roƙon ta kuma cire su daga cikin shari'ar. Har ila yau dai lauyan masu ƙarar ya so ya fara gabatar da shaida a wannan rana, sai dai lauyan wanda ake ƙara Ibrahim Abdullahi ya yi suka dogaro da cewa akwai lauyan da baya kotun kasancewar an yi masa mutuwa, don haka kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 25 ga watan 5 na wannan shekara ta 2022. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
A makon da ya gabata, mun ji ko menene tsawa tare da masanin ƙasa da yanayi Muhammad Yunusa Adam. A wannan mako kuma za mu ji yadda ake samun zafi idan hadari ya haɗu.
Ita ce wannan ake cewa da humidity, iska mai danshi kenan. Ita ce take sawa gari ya yi dum. Hadari baya haɗuwa sai an samu ɗumamar yanayi, ɗumi, gari ya yi ɗumi. Bayan temperature ta ɗaga sai an samu humidity. Idan humidity ya zama ya yi high, iska mai danshi kenan. Sannan kuma aka sami ruwa mai tururi-tururi yayi yawa, iska mai danshi ta haɗu, to shine ake samun ruwan sama.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko me yake faruwa ruwan sama yake zuwa da ƙanƙara. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.